Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin kogunan duniya gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, mun kwana a cikin tarihin, a cikin bayanin kogin Zaktan, kogi na bakwai. Yanzu za mu shiga cikin bayanin Bahar Garabi, kogi na huɗu a cikin kogunan duniya, a cikin kogi bakwai na duniya. Wa amma Bahar Garbi, amma Bahar Garbi, shi wannan kogi na Garbi, huwa Bahar Rabi, shine kogi na huɗu a cikin koguna guda bakwai wanda ake bayani a kansu. Famtada tuhu min Bahar Muhit, ya fara ne daga Bahar Muhit, maɓuɓɓugarsa daga Bahar Muhit ne. Aidan kuma wa hazal bahar, shi wannan kogi, la ya aruf minhu, ba wani wanda yake masani ga wannan kogi. La ya arufu minhu illa ma zahara min jihatil garaf, ba wanda yake masani ga wannan hakikanin wannan kogi illa ma zahara, sai dai abubuwan da suka bayyana na zahiri, min jihatul garaf, na daga abubuwan wannan, na daga fuskar abubuwan da suke bayan wannan kogi na Garbi. Wayintaha, kuma shi wannan kogi ya tafi ya tike har zuwa biladil Habasha, har zuwa garin Habasha, wa ila kalfin biladil Rumiyati, da kuma bayan garuruwan Rum. Wa huwa sa'abul masluk, shi ba wannan kogi yana da wahalar tarihi, yana da wahalar ba da wasu amsoshi da ake buƙata a cikinsa, domin ya tafi wani wajen da yake kai ruwan, to sai ma ka yi zaton daga wani kogin ne, amma idan bincike ya yi tsanani kuma sai ka ga ai ya koma kuma daga wannan kogin ne, saboda yawan guraren da yake badarwa. La ya'rifu lahu muntaha, ba wani wanda zai ce yana shi masani ne wanda ya kai matuƙar sani ga wannan kogi. Duk sanin mutum sai dai kawai ya faɗi iya abin da ya gani a cikin wannan kogi. Wa fi ba'd jazairihi, a cikin sashen jaza'irorinsa. Jaza'irorin wannan kogin ma sai dai a ce a cikin sashen su su ma ba a gama sanin ko nawa bane. Idan ba ku manta ba, koguna da yawa za a ce ga adadin jaza'irorinsu, ga adadin gaɓoɓinsu, ga adadin kazaɗinsu, ga adadin wuyansu. To shi wannan jaza'irorinsa ba a taƙaice su ba, ba ƙididdige su ba, sai dai an ɗan taƙaita. Wa fi ba'ad jaza'irihi, a cikin sashen wannan jaza'irorin wannan kogi, a shakhasan mutawahashatan tusamma Gailan, wa hiya taqrabu min shakal bani Adam. Akwai wani mutum makaɗai wanda shi a kaɗaice yake, ana ambata shi da Gailan. Shi ɗin kuma yana kusantuwa ne daga tsarin halittar shi, daga tsarin bani Adama, kuma sannan ba ta bayyana.
Illa billaili, sai da daddare. Wata halaku kulle man tarahu, kuma ita wannan halittar tana halakar da kulle man tarahu, wa dukkan wanda ta gani. Wa iza jara wahidan minhu fala tulhiquhu al. Idan ɗaya daga cikin wannan halittun suka fita, suka fice da gudu, to fala tulhiqul khayl, doki mai gudu bai isa ya tarar da wannan halittar ba saboda gudunta. Wala yu'sara fihi, kuma sannan shi yau bai sai cin masa ba, bai ma isa ya tadda sawunsa ba. Wanda sarar min famihi misali shararin nar, wani abu yana huruwa yana fita daga bakinsa misalin harshen wuta. Wa iza dala alaihin nahar, idan rana ta bullo ta haska shi, ta hasku a gare shi, ya ka tafi bi magaratun hunaka, yana ɓoyuwa yana bakuwa a cikin wannan wajen, ila an illa an yada kulillai, har sai dare ya shiga sannan zai fito. Wa fi ba'd jazairihi ya gaɗina azimul kalqata, qila annahu ya'malu min nisfil ya qadati.